Barista, kai ne lauya ko kuma jagoran lauyoyin da ke kare jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Ya zuwa yanzu wasu hotuna da wasu ke ganin cewa kamar ma sabbi ne na hotuna da kuma na bidiyo da ake yadawa a kafafen sadarwa na zamani. Ka kai idan ka ya kai kan waɗannan hotuna da bidiyoyi da ake ganin cewa kamar Murja ce ta sake bulla?
Ne, lallai ya kai.
Matsayinka na ƙwararren lauya, da ka gansu me ranka ya baka?
To, da na gansu ban ji daɗi ba sosai, ban ji daɗi ba, kuma mun ƙara jan kunninta a kai cewa lallai bin umarnin kotu abu ne da ya wajaba ga kowane mutum, domin wannan shi ne ke iya samar da daidaito da kuma ganin adalci ya wanzu, wanda kuma akan wannan asasin ita ma yasa muka shiga kes ɗinta. Idan ya zama na cewa ita a ƙashin kankanta bata girmama abin da kotu ta yi ba, bata girmama mu ba mu ma, domin kotu tana gaba da kowa. To amma tunda client ɗinmu ce, wajibi ne mu ba ta shawara na lallai ya wajaba ta bi umarnin kotu. To kuma mun ba ta dukkanin shawarwarin.
Bayan da farko ma Barista, ku kun tabbatar da waɗannan bidiyoyi da hotuna sabbi ne?
Mun tabbatar, domin bai kamata in ji nauyi ko in ji kunya ko in yi maka ƙarya ba. Ka gane ai. Ni wakilin adalci ne a doron ƙasa. Ka gane ai, wakilin adalci ne ni a doron ƙasa. To idan na ji nauyi ko na ji kunya ko na ji tsoron kaza ko kaza, to bai kamata in zama yadda nake ba. Hakika guda ɗaya ce. To tunda har ka kira ni ka tambaye ni, to ba zan maka ƙarya ba, zan gaya maka hakikanin abin da ni na sani ne. Saboda a shi za a yi min hukunci ranar kiyama.
Kawai dai akwai masu tunanin cewa kamar bata Najeriya ne ma ko ta ma fita ƙasar waje ne, shi ya sanya take ganin kamar tana da 'yancin da za ta iya wannan tunda yanzu ba a Najeriya take ba.
To bana da ban tsammanin ya zama a ce ba ta Najeriya, gaskiya. Bana tsammanin haka. Abin da yasa ba zan yi hukunci ba, ban yi magana da ita akan tana Najeriya ko ba ta yi ba, ba ta Najeriya ba. Amma zan yi mamaki kuma sosai idan aka ce min ba ta Najeriya.
Da ka kira ta kaga waɗannan hotuna, ka kira ta ka ƙara ba ta shawara a shari'ance, a me ta gaya maka?
Ban kira ta ba kai tsaye, na kira waɗanda suka anshe ta a beli. Su ne magana da su, saboda idan ya kai ya kawo su ne ɗin dai za a yi magana da su daga kotu. To su ne magana da su akan lallai wannan abun kuskure ne da take yi, kuma ya wajaba su yi magana da ita domin ta kiyaye ta bi wannan umarnin na kotu.
Yanzu misali ita kotu umarnin da ta ba da, idan Murja watakila ba a ɗauka ba ko bata ji shawarar ka ba, menene zai faru nan gaba?
So yana hannun kotu wannan. Ta riga ta faɗa a odanta cewa idan ba ta bi umarnin kotu ba, to kwamishinan 'yan sanda ne zai kama ta.
Yanzu shi watakila kwamishinan 'yan sanda, kila ko ka ji wani labari ko wani ƙarin haske daga ɓangaren 'yan sandan?
Ban ji ba gaskiya.
Ƙarshe wace shawara za ka ƙara, tun da ka ce dama ka ba ta shawara, wace shawara za ka ƙara ba ita Murja Ibrahim Kunya kan wannan abu da ake ganin cewa ya fito kamar sabo?
Da gasken gaske kotu ba abin wasa ba ce ba. Umarnin kotu abu ne da ya wajaba ga kowane mutum ya bi, ko da kuwa mutum yana ganin kotu ta ba da wani akan kuskure ne. Ballantana mu tun a lokacin da kotu ta ba da wannan an yi fira da mu akan mai opinion ɗinmu, mun kuma faɗa cewa eh, wannan opinion ɗinmu mun gamsu da wannan matsayin na kotu. So wannan matsayin kuma da muka faɗa a jiya har yanzu har gobe a kansa muke, saboda shi ne muke ganin ya fi kama da adalci. Domin me, gaba ɗaya issue na tataɓar zaɗin nan da ake yi da sato kasa katse ɗin nan akan issue na social media ne. To subject matter ɗin ya kamata a yi reserving ɗin wannan social abin nan subject matter ɗin har sai an kammala shari'a. To idan ya zama yanzu wani ɓangare ya ƙi girmama matsayar kotu, dena kaza da kaza da kaza har sai an kammala, sai wani ɓangare ya ƙi bi. To wannan ba raini ba ne ga kotu kaɗai, har ga su kansu lauyoyin ta ɗin.
Yanzu kai lokacin da ka fara ganin waɗannan bidiyoyi da hotunan nata, ta fara sare maka gwiwa ko kuwa dai ka ƙara samun ƙwarin gwiwa?
Ya za ka ce ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta kashe min gwiwa sosan gasken gaske. Domin ba haka ne expecting ba a sa'ayi da muka yi da nasihohi da tattaunawa da sauransu.
Ka gane ai, da abin da muka yi tsammani kamar watsa mana ƙasa a ido ne wannan.
So yanzu watakila ka iya cewa kamar kana nema kenan ka ce za ka fara dawowa daga rakiyarta?
Sosan gaske gaske. Da sosai ma mana, sosai. Sosan gaske. Da irin wannan ɗabi'an ba zan iya tafiya da ita ba. Wanda kuma ka jira sanarwa na na gaba kaɗan, ba da jimawa ba za ku ji matsayinmu a kan wannan ɗin.
To Barista AU Haji, jagoran lauyoyin da ke kare jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya, DW Hausa ta gode da ka bada lokaci ka ansa mata waɗannan tambayoyi.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah da Allah ya bani lokaci yau domin in an tattauna wannan matsala a gurguje. Kadiya na abin da ya shafi wannan baiwa Allah da aka yi ta cece kuce, wanda hakan ya jawo zarge-zarge ta bangarori da yawa, kuma har ya jawo rusa ƙoƙarin ku kuma ƙoƙarin rusa wani alkhairi wanda shine ginshikin zaman lafiyan jihar Kano, shine al'amru bil ma'ruf da wato Hizba take yi a faɗin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Daurawa, wanda ƙoƙarin tsaftace jihar Kano da kuma amintar da ita daga fasadi wanda ka iya jawo fushin Ubangiji, wanda aiki ya biyo ta kan wannan yarinya aka kama ta kuma aka yi ƙoƙarin hukunta ta, aka samu wasu shedanu munafukai suka shiga cikin wannan lamari domin ƙoƙarin ba ta mafita, wanda mun aika saƙonni da kuma rashin jin daɗin mu zuwa gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano. Babban abin da ya bani mamaki shine ta yadda a wancan lokacin aka yi ruwa aka yi tsaki domin ganin Malam Amin Daurawa ya dawo aiki, kuma aka ba ƙoƙarin ba da haɗin kai cewa za a iya yi wajen ƙoƙarin ba wa Hizba haɗin kai ta yi ƙoƙarin magance dukkanin abin da zai kawo jihar Kano kaskanci da wulakanci. Kuma ba zai yiwu a ce gwamnati kamar gwamnati na jihar Kano ba a ce mace ƙwaya ɗaya ko mutum ɗaya ya gagare ta, sai inda goyon bayan gwamnatin wajen duk abin da take yi. So abubuwan da suka fi bani mamaki shine tun a wannan lokacin na san na yi nazari, duk da muna fatan abubuwan da suka faru na komawa Malam Aminu Daurawa kan kujeransa, muna fatan alkhairi a kai. So amma ta a wannan lokacin na yi nazari shine kar a yi kitso da kwarkwata. Ma'anan kitso da kwarkwata shine dalilin da ya sa Malam Amin Daurawa ya sauka daga kan wannan kujera shine dalilin wannan yarinya da kuma irin baɗala da take yi. Kuma akwai wasu kalamai da tuhume-tuhume da ta yi wanda ko kotu aka tsaya a ce ɓata sunan Hizba ne da sauransu, wanda su ma duk sautin ya fi fita, babu abin da gwamnatin jihar Kano ta ce a kai, babu wani mataki da aka ɗauka, haka aka bar abin. Na farko aka ce an je a duba kwakwalwanta, babu wani sakamako da ya fito dangane da wannan duba ƙwaƙwalwa. Na biyu an koma kotu, yarinya dai an ji ta shiru. Daga baya kawai da karamar sallah nan bayan azumin watan Ramadana aka fara ganin sakonninta, postin ɗinta wanda yake da alaka da abubuwan da aka kama ta dan shi. Muna ji muna kallo, babu wani mataki da aka ɗauka har ta kai ga yarinyar nan yanzu an kai matakin da ta dawo tuburan miraran, ta dawo yadda take a da, wanda wannan abin gwamnatin Kano tana kallo babban cin fuska ne na farko ga hukumar Hizba da kuma Sheikh Malam Amin Daurawa, sannan ta karya wa dukkanin masu ƙoƙarin kawo gyara a jihar Kano gwiwa game da abin da ya shafi taimakon gwamnati da hukuma wajen daƙile ɓanna. So in ba din ƙoƙari da malamai suke na ƙoƙarin kawar da munkari da kuma duk fasadi a jihar Kano ba ta aikin Hizba da kuma karantarwar malamai, to da ku karan kanku ba za ku samu zaman yin mulki ba cikin kwanciyar hankali. Duk wannan yana faruwa da sababiya nawa? Kawar da mabarnata. Yau idan aka bari mabarnatan nan suka mamaye jihar Kano, kowa yake abubuwan da ya ga dama ba tare da hukunta shi ba. To babban aibi ne ga jihar Kano da kuma wa gwamnatin jihar Kano cewa bata damu da sha'anin addini ba, ta sa harkan holewa ne a gabanta. Masu hikima suna cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musii asata. Lamuranmu ba za su taɓa daidaita ba har sai an waye gari duk wanda ya kyautata mu ce ya kyautata, wanda ya ba daidai ba a ce mai yayi ba daidai ba.
Shine za a samu daidaiton lamari. Saboda haka wa faruwar wannan lamari ya matuƙar ba mu mamaki, ko kuma ta wani ɓangare za mu ce ba zai ba mu mamaki ba, saboda kasantuwar mun ga abubuwan da suka faru tun daga lokacin fitar yarinyar nan daga gidan yari, aka yi ta kame kame, waye hakikanin musabbabin fitanta? Babu. Kowa ya dinga kame kamen da zai yi. So a wannan matakin nake ganin cewa dole dole a yanzu ga shaharan kai ga yarinyar nan, a wasu jawaban muna ji ta fita daga Najeriya, ta bar ƙasan, ta tafi wata ƙasa. To wannan kuma saƙon zuwa gare ta ne. Na farko dai, gwamnati da Kano a wannan karan za mu ce ta yi abin kunya, kuma ko shakka babu bata girmama sulhun da aka yi tsakaninta da hukumar Hizba ba, kuma bata kyauta ba har ta bar wannan lamari ya sake maimaituwa ba tare da ɗaukan wasu matakai da ya dace ba. Wallahi wannan babban abin kunya ne, kuma mu ta wani ɓangaren ba za mu yi mamaki ba, saboda mun ga irin abubuwan da aka yi a baya da irin maganganu da aka yi wanda yake nuna cewa an fi girmama sha'anin yarinyar nan fiye da Hizba, ma'ana darajar yarinyar nan ya fi darajar Hizba idan gwamnatin jihar Kano a yau. To a taƙaice dai muna fata Allah ta'ala ya ba su daman gyarawa. Abu na gaba kuma shine ita yarinyar da ta fita Kano tana wasu maganganu, ta ce ta bar Najeriya, yanzu ba ƙarƙashin iko wata jiha take, bare a dakatar da ita dangane da abin da take. Ta faɗa cewa wannan harkan cin abincinta ne, da haka idan har ta daina harkan, kama a hirar da aka yi da take na saurara jiya, in ta daina harkan wani harka za ta yi ta samu kuɗi? Ina ce ita wannan yarinyar ne aka ce ta faɗi duk abin da take buƙata nan taimako da za a mata ko da kuɗi da za a bata na jari, wanda gwamnatin jihar Kano za a ɗau nauyin yin haka domin ta daina irin wa'innan abubuwan da yake ɓata tarbiyya a gari. Bata faɗa ba. Ta nuna girman kai da isa da nuna ita su masu gwamnati ne, ba wanda ba wata hukuma da za ta iya juya ta, tunda ita 'yar gatan gwamnati ne, domin tana ɗaya daga cikin wa'inda suka yi gwagwarmayan kafa gwamnatin Abba Gida Gida. Wanda kuma alakantuwan yarinyar nan da gwamnatin Abba Gida Gida babban abin kunya ne, saboda gwamnati za a siffanta ta da gwamnatin da take tafiya da jahilai marasa sanin addini, marasa sanin ma wayewar zamani, da gwamnatin kuwa da take tafiya da mutanen da ba su san sha'anin addini ba kuma ba su da ilimi game da wayewar rayuwa. To ko shakka babu wannan gwamnatin ta faɗi, kuma gwamnatin ta ji kunya, kuma gwamnatin ba ta san me take yi ba. To a taƙaice dai wannan yarinyar dai duk damar da ya kamata a bata an bata, amma a yanzu wai tana gaya wa duniya cewa sana'ar ta ce. Me sana'a? Rawan banza? Menene sana'ar? Badala? Menene sana'a? Rawan TikTok shine sana'a? Idan sana'a take, ita bata san cewa ita musulma bace, akwai sana'an da ya halatta mata, akwai sana'an da bai halatta mata ba. Ko musulunci ya zo ya gina mu ne ko ya bar mu a haka, ko Allah ya halicce mu ya bar mu a haka ne ba tare da ya mana shari'a ba? Ayahsabul insanu an yutraka suda, alam yakun nutfatan min manin yumna. Yanzu mutum yana tsammanin kawai a bar shi haka, babu shari'a, babu doka, babu oda. To yanzu ta ban Najeriya tana tsammanin ta samu cikakken yanci, ba ta san cewa ta wulaƙanta kanta ba kuma ta tozarta kanta ba. Kuma wallahi muna nan da ke, mutane ne za su miki hisabi kafin ta Allah ya so. Ku gaya mata wannan saƙon, ko shakka babu ire-iren ku Allah yake so domin wajen taka dokarsa ya ji daɗin kama ku. Ina muka ga ire-iren su yau an waye gari ga sunan. Idan mutanen da suke goyon bayan ta suke ganin cewa wai an takura mata, ai ba ita kadai ba ne take irin wannan badala. Sun manta cewa akwai ƴan uwanta da suke harkan TikTok, duk gaba ɗayan su sai da suka fito suka bayyana damar su da tuban su, me ya same su? Amma ita ta taɓa bayyana nadamanta da tubanta? Babu. Sai ma izza da nuna cewa su masu gwamnati ne. To ai gwamnati ta Allah ce, ita kanta gwamnatin ba ta iya yin abin da Allah bai yi ba. Kuma ai gwamnatin Allah ya kafa ta, kuma Allah shi zai ƙwace kayansa a sadda ya ga dama. Babu wata gwamnati ta taɓa dawama, bare wani yayi takama da ita gwamnatin tenuwa ta shekara 4, bare har wani yayi takama da ita alfahari tasu ce za su yi abin da suka ga dama. Ina ka taɓa yin gwamnati haka? To a taƙaice dai wannan shine sako na tafiya da ta yi ƙasan waje don ta shana ta yi, domin kuwa i'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna basir. Eh, Allah ya ce ku aikata duk abin da kuka dama, ina nan ina kallon ku. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ke cewa la lam tastahi fasna ma shi'ta, duk abin da in dai baka da kunya, kai ka yadda kai tantirin mara kunya ne, to ka aikata duk abin da ka ga dama. Wannan ya zama tahdidi ne kuma wa'idun ne. Saboda haka ba wanda lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafar. To mu barin ki ma jihar Kano da Najeriya mu alheri ta zamana, saboda mai dan mu tabbatar miki jihar Kano da kuma yankunan arewa ba yankuna ba ne da mutum zai abin da ya ga dama. Da haka in kana jin iskancin ka, to bar ƙasar.
Kamar yadda ita ma Rahama Sadau ai mun buga da ita. Da ta tashi iskancin nata, ita ma yanzu barin ƙasar ta yi. Kowanne ya je duk inda kake, Allah da ke Najeriya shi yake Amerika, shi yake ko ina. Lokaci ne Allah zai baka, domin in mutum ya daina ganin cewa yana abubuwa ya kwana lafiya ya tashi lafiya, akwai ran da za a zo a waye gari in an ce ka tashi kai ma ba za ka yi ba. Kuma Allah yana nan da ajali na musamman, kamar yadda Allah ya ce ba ko kasafai muke kama masu laifi a sadda suka yi laifi ba, kamar yadda Allah ya ce walaula ajalun musamman laqudiya bainahum, ba don wani ajali na musamman da na aje ba. Allah ya ce da mutum yayi laifi kama shi zan yi, amma mun aje mishi lokaci ta yadda in mun tashi kama shin to zai tabbatar da an bashi distance na ya tuba ko kar ya tuba, da yadda bai da uzurin da zai kawo Allah. Haka duk mutumin da zai iskanci yayi, mu ko ba za mu fasa faɗa da duk abin da ya shafi ya baɗala ba, amma ko shakka babu a wannan karan muna ce mata shege ka fasa. Kuma duk mutumin da yake ganin cewa daidai yake, to ya fatan Allah ya karɓi ransa haka, tunda ta ce daidai take, tana ganin ba wanda ta saba ma an takura mata, gobe za ta akwai ran da za ta gane cewa ko shakka babu masu cewa ta bari su ne masoyanta, masu zuga ta. Ai halin wanda masu ke zuga ta ma duk yanzu galibi sun da daga rakiyarta. To a taƙaice wannan shine sako na. Allah ta'ala nake roƙo ya mana sabati, ya shirye da mu, ya shirye da ita in bai shirya wani ba mai shirya ba ne. Allah ta'ala kai ka sai da za ka yi da ita. Ire-iren su suna nan da yawa yanzu, kamar Rahama Sadau da take abubuwa wanda ake bayyana shi a media, ai abubuwan da take duk isharar da ya kamata ta gane, ita ba ta da babban abin kunya da babban abin a yada sama da a ce an taɓa zagin manzan Allah saboda shigan da kika yi. Wannan ya ishe ta ukuba duniya da lahira, sai in tuba ta yi. Ita dai a ƙasan nan aka zagi manzan Allah saboda wa? Saboda Rahama Sadau. Amma ka duba wannan abin bai ƙara mata kuma ba, ta bayyana cewa ta tuba, amma da ƙarshe yanzu tana bayyana irin yadda ta ci gaba a matsayin ɗaukaka da Allah ya mata ko kuma wani ci gaba. Wannan ci gaba mai haƙari ne. Muna nan kuna kallo wannan baiwa Allah da su ta kwanta bacci, tashin da bata yi ba kenan. To Allah yana nan yana abin ku ɗaya bayan ɗaya. Wallahi tallahi Allah yana nan, inna rabbaka labil mursad. Wallahi kowa yana, Allah yana da hanyar da zai kama shi. Wannan shine. Allah ta'ala ya data da mu. Assalamu alaikum.